Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Damuwa ta kashi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul uwata, kada in sake jikin ambaci haka in ba so ke ki wa Allah butulci ba. Komai ya faru da bawa cikin kaddararsa ne. Bawa bai sai ya tsara wa kansa rayuwa ba face wanda Allah ya halicce shi ya tsara masa. Domin ko baya kuskure cikin mulkinsa. Jalala da buwaye sa mafi faɗi ne wanda sanin hakikanin su sai shi kaɗai. Don haka bai manta da ke ba, yana sane da ke. In lokacin zuwan mijinki yayi, zaki haɗu da abokin rayuwarki ba tare da zaton mu ba. Haka ne mama, amma fa ki duba ki gani, Kamila kanwar bayan na ce sosai. Dan kin ce na bata shekaru 7, amma ga saura watanni bikinta, ni ko wanda zai ce ina son ki ma. Sai kuma na kasa karasa saboda ni din mai yawan jin kunya ce. Ina uwata take? Gani mama nan. Maza ba na hankalinki. To, ina son ki nemi zaɓin Allah sai ki ga Allah ya kawo miki miji ɗaya tamkar dubu. Ba yawan damuwa ba, domin ba zai kare ki da komai ba, sai shiga matsala. Sannan miji irin na Kamila, wake burin da ya ta aure irinsa, wanda kowa ya shaida bai da halin kirki, yawo da wuƙa yake, me za da makashin mutane da tare hanya ya ƙwace musu haƙƙinsu. Insha Allah mijinki zai zama afin alfahari, dangi gabas da yamma, kudu da arewa. Wannan shine addu'a da nake miki duk inda kai goshi na ƙasa. Ba amin ba har abada ita da samun mijin da kike mata fata ba, wannan a rubuce yake. A razana muka kalli ƙofar shigowa, bakin mama na rawa tace, "Malam." "Na'am Huraira." "Shin kai wani irin uba ne wai?" "Uba kuma?" Miƙewar mama ta shige ɗakinta da sauri ba tare ta amsa masa ba. Ruba mata baya yana gyara babbar rigarsa cike da fitina. Gabana ne ya faɗi na dafe kaina da ke barazanar rabewa biyu domin yin ido biyu da baba ya ɗauke min farin cikin da na yi waye gari da shi. Cikin ƙarfin hali na ƙarasa mulmul meat pie ɗin na tashi zuwa ɗakina. Ina harɗewa amma jiyo muryar mama cikin kuka ya sa na dakata a bakin ƙofarta. Samun kaina ne da yi musu laɓe, abin da ya zama baƙon al'amari daga cikin halayyata. "Malam, ya ishe ka, wallahi kana dab da kai ni bango wanda zan ajiye komai a gefe na ƙwatar mana yancin mu. Don haka ka bari kawai cikin girma da arziki ko in shayar da kai ruwan mamaki. Uwata ta wace ne kaɗai. Eh, na amince hakan, sai ka bar min ɗiyata ta shaƙi iskar yanci kamar kowane yaro tunda ka nisanta kanka da ita." Dafa bango ne idanuna a waje domin jin yadda mama ke magana ya jefa ni cikin ruɗani. "Kin gama ɗiban albarkar naki?" Na jo baba ya furta a hankali wanda na shiga cikin mamakin jin muryar nasa cikin sanyi tamkar ba nasa ba. Domin zan iya cewa tunda na taso ban taɓa jin maganarsa a hankali irin wannan ba. "Da saurana," mama ta ambata muryar tana rawa alamun taso ma kuka. Dafe goshina ne cike da damuwa domin wata rana bana jin daɗin yadda mama ke amsa baba zantuka kai tsaye. Ba ladabi irin na mata zuwa ga mijinta. "Ina sauraron ki isasshiya." Wannan karan cikin masifa baba ya ambata lamarin da ya kuma sanya min jikina kenan na sake lafiya sosai dan in jiyo zantukansu da kyau. Zuciya na sai harbawa take tamkar za ta fito daga ma'ajiyarta. "Malam, ka ji tsoron Allah, wallahi sanin ka bai amfana min da komai ba tunda kai ke kan cutar da mutanen da ba su san ta ina aka hau ba balle su san inda za a sauka. Ka fi kowa sanin la'irabi akan kaddararren al'amari, amma saboda son zuciya irin naka ka bi ka take ka juya masa baya. To wallahi ka sani laifi kai kake aikatawa mai girma wanda Allah sai ya tambaye ka kiwon da ya baka a matsayinka na shugabanmu kuma malami wanda ke koyar da mutane bin hanyar sanin Allah da manzansa." Lamshi ido na cikin jin ƙarin mutuwar jiki. Kalamin mama suna amsa kuwa a cikin kunnuwana. "Uwata ta wace ne ni kaɗai," shine kalmar da take ta maimaitawa. Shine kalmar da take ta maimaita kanta a cikin brain ɗina. Gyara tsayuwa na cike da burin sanin fassarar kalmar. Shiru, ban sake jin motsin komi ba, dan ko tari ban jiyo ba. Baba yayi ba haka mama ta daina shashekan kukan, jikina ya sake macewa. Kwakwalwata ta ɗauki zafi ainin kukan da na jiyo mama ta fashe da shi ne mai sauti kamar wacce aka duka. Yasa na zabura kamar zan shiga ɗakin. Sai kuma na tsaya cik ina jan numfashi. Sai ni ma na fashe da kukan cikin rashin fitar sauti. Jikina sai rawa yake jin alamun tafiya za a fito, sai na koma mazaunin da mama ta tashi. Da sauri na soma juya kunun ayar tare da sauke kai na ƙasa, hawaye na ɗiga saman zanin jikina. Ina ji a jikina, kallo na baba ke sadda ya fito, ban ɗago ba balle in gaishe shi kamar yadda na saba. Kimanin mintoci 2 zuwa 3 ya bar wurin ba tare da ya ja min tsakinsa da ya saba ba. Ɗagowa ne na raka shi da ido dab da zai shiga zauren. Ya waigo muka haɗa ido ya juya da sauri ya fice, na sake ware manyan idanuwana da suka yi min nauyi cike nake da mamakin sauyawarsa lokaci ɗaya daga mai sababi zuwa mai sanyi, domin tana na mallaki hankalina ba bai taɓa shigowa ya fice ba tare da ya zagi uwana ba da ubana ba. Ko da kuwa barci nake ya shigo gidan, tabbas kafin ya fita sai ya zo inda nake ya zunduma min zagi sannan zai tafi. Abin har ya zame min jiki, shi yasa ma yau da bai yi sabon nashi ba sai na shiga mamaki.
Da tunanin sauyin nasa na tashi na shiga ɗakin mama. Ba ta falo, kai tsaye na shiga uwar ɗakin. Na hango ta kwance saman gado ta juya wa ƙofar shigowa baya tana kuka cikin ƙaramin sauti. A sanye na hawo gadon na kwanta a jikinta na fashe da kuka mai ƙarfi. A ruɗe ta juyo ta rungume ni tana shanye kukanta, amma ya ƙi shanyuwa. Ba yadda ta iya, dole ta biye min. Muka ci gaba da kuka tamkar waɗanda aka yi wa dukan tsiya. Zuwa wani lokaci mama ta tsaye da kukan ta soma shafa min bayana alamun rarrashi, amma ban san tana yi ba saboda a lokacin ma na ji wani sabon kuka na zuwan min. Na ko ɓare bakina na taya cikin sarƙewar tare. Ya isa haka nan uwata, baki gani ma da kike taya da kike tayawa na haƙura ba. Ba komai hakan Allah ba komai haka Allah ya nufe mu da zama a ƙasan jagora mara fahimta. Kin ga kenan haƙuri ya zame mana dole ko? Mama, ba rashin fahimta ba ne, tsabar rashin adalci ne a matsayinsa na malami. Amma san bai aiki da saninsa ba. Wallahi wani zubin in ya aikata abu tamkar mai koyar da ɗalibin tamkar ba mai koyar da ɗalibai ilimi ba. Uwata, kalamin ki akan hanya suke, malam bai yi mana adalci ko kaɗan ba. Bai aiki da sanin da Allah ya hore masa. Haka bai duba sadaukarwar da muke kan yi masa ba domin haƙƙinmu da ya rataya a wuyansa ba. Ban taɓa damuwa ba saboda ina da rufin asiri nan wanda har wasu nake taimakawa, amma a hakan ban tsira ba sai ma biyon da tijara da yake yi kan abin da ya sa rayuwa ta ce rayuwa ce ba wanda ya fi ƙarfin fuskantar irinta. Mama, mu yi ta haƙuri, wata rana sai labari. Shi ne abin da nake nusar da ke, amma ki sani fa daga jiya. To ya za mu yi da shi? Akwai Allah ai, kuma kin san dan ya san ke ce lagona, shi yasa yake bata miki domin raina ya ɓaci. Tun kina ƙara yake min wannan ɗabi'a, tun kina ƙarama yake min wannan ɗabi'a, amma zuwa sadda kika girma sai ya sanja salo da yawan ambatar da sunan asara, alhalin ke ɗin arziki ce mai tarin yawa, domin wani daga cikin dukiya da nake takama da shi har shi ma yake cin moriyarta, ke ce sila albarkacin su. Ni kuma mama? Eh, ke ce uwata, domin bayan na sayi gidan nan mun tare sai barayi suka shigo suka sace min abin da ya rage min na kuɗi wanda na ɓoye zan yi jari. An yi rabin kwana biyu, an yi abin da kwana biyu kika shigo da kaza budurwa makwabciyata marigayi ya iya mai kunu ta baki dan ki kiwata mata ita. To ita ce ta zuba mana 'ya'ya da sai da na sai da su ma da kuɗin hakan na saya miki tinkiya da matashin rago wanda Hajiya Ina ta cika kuɗin domin ita ta siyo a ƙauyen. Da haka suka ci gaba da hayayyafa ta hanyar sai da raguna ina ƙaro tumakai. Kajin su ma ina saida tare da tara kuɗaɗen cikin amincin Allah a shekaru 3 zuwa 4 na siya firij wanda yanzu muke kan samun abin rufin asiri da shi. Ikon Allah mama, ashe ina da kashin arziki haka baba ke kira na da suna mara albarka. Uwata kenan, wannan halin malam ne tijara, duk wanda ya tsada ko da ko kullum zai kwanta ya bi ta kansa ya wuce, ba zai daina aibata shi ba. Ni kaina bai bar ni ba, duk ranar da na masa wanda yake fankama shi mai dukiya ne yafi ƙarfin wulakanci. Mama, wai me yasa ya tsane ni ne to? Shiru mama ba ta da amsa. Sai na kuma jefa mata tambayar da ke cin min rai. To mama, ko dai ni din ba diyarsa bace ba ne kamar yadda maman su Kamila take ambata min kalmar karere. Yaushe ta kira ki da wannan sunan? Tunda ne hankali take ambata min sunan, shi yasa bana son zuwa gidan ke kuma sai ki matsa min akan sai na je mun yi zumunci da yan uwana. Shiru mama tai, na zuba mata ido cikin faduwar gaba. Mama, gaskiya take faɗa ko? Uwata, ke din ba karere bace, domin ita da ɗiyoyinta arzikinki suke ci. Suke kan ci ma, dan da kuɗinki mijinta ya samu buɗi har ta zama ka samu bakin kiranki da sunan banza. Amma zan yi wa tufka hanci daga yau ba ta sake ambata min ke da sunan ba. Mama, wai kina nufin Baba Usman ke ce karanta masa kuɗin da ke yin sana'a shine dalilin da duk sati ke kawo miki riba? Eh, jari na bashi, duk in aka sami riba sati ɗaya ya raba uku ya bani kaso ɗaya ya riƙe kaso biyu. Ikon Allah mama, kina da hali mai kyau, shi yasa muke ganin haske a lamuran mu. Duk ke ce sila uwata. Mama na ta kaina. Na ambata cikin murmushi domin labarin ya faranta min rai ainu. Uwata, in har ina numfashi ba za ki kukan damuwa ba sai bisa rubutaccen al'amari. Allah ya amince hakan mama na. Amin. Yawa mama, wai me a baya jama'a sun nuna min kulawa da ƙauna kamar yadda nake gani ana yi a baya jama'a sun nuna min kulawa da ƙauna kamar yadda nake gani ana yi wa yara kuwa. Sosai ko an nuna miki ƙauna uwata, dan a yarinta kike din mai masoya ce, domin Allah ya hore miki farin jini na ban mamaki ga samun kyauta a wurare da dama. To mama, me yasa yanzu sai na ga kamar suna kyamata ta? Na cillo mata tambayar cikin tsare ta da idanu. Kau da kai na ga ta yi zuwa can na jiyo murya ta cikin rawa. Uwata, kin fi gaban a kyamace ki. Duk da me mama? Tashi mu je mu kammala aikin mu, tambayoyin sun isa haka uwata.
To mama, amma don Allah ki daina yi wa baba kuka saboda yana jin daɗin ganin hawayenki. Abin da na lura da shi kenan. Na bari uwata ta so mu je. Muna aiki kina ba labarin yadda ɗalibanki ke amsar karatu. Miƙewa ne ina mai jin natsuwar ruhi ganin mama tana walwala. Ina son ki mama na. Uwata, ni baki ba zai iya ɗaukan furucin sanda nake miki ba saboda akan ki na fuskanci rayuwa kala kala. Shi yasa nake jin dirin duk abin da ke damun ki a cikin ruhina. Mama na ho, ni kam a bakin ki na taɓa jin ana jin damuwar wani a cikin zuciya. Damuwar wani zuciya a cikin wata zuciyar. Uwata kenan. Mama, kina da abin da kike son sanar min amma kina kauce masa. Don Allah me shi? Kuma a ina danginki suke? Ni ma ina son zuwa gare su, ina yin hutu kamar yadda Aminiya ta Fanta ke tafiya Maiduguri hutu. Ko me yake son sani game da ni zan sanar miki amma ba yanzu ba. Sai yaushe mama? Ranar da zaki bar gabana zuwa gidan mijinki. Tab mama, bara na kenan tun baba ya ce ba zan zancen malam ba faɗar Allah ba ne bakin ji ko? Ki ɗauke shi tamkar holoko ne wanda ake yi wa laƙabi da hadarin kaka wanda ba zai taɓa zub da ruwan sama ba. Duk ko bakin da yayi sannan malam cewa yayi ba za ki samu mijin da nake yi miki fatar samu ba. Ba wai ba za ki taɓa yin aure ba. Mama, ni da shi ambata min hakan wai sai dai in kare a gyaran ɗakin dabbobi ba dai zaman inuwar aure ba. Shi malam ɗin? Eh mama, yaushe fara miki wannan alkaba'in kalmar? An kwana biyu da dan kawai Anas ya zage ni na buge masa baki akan idansa shine ya zo yake aibata ni wai ba zan yi aure ba balle na haihu sai dai in kare a kwashe kashin dabbobi. To Allah ta Allah ba tashi ba. Wuce mu je, na gaji da jin zancen malam, raina kuma ɓaci yake. Fitowa ne na hura gawayi na dora mai a wuta sai da na soma suya meat pie din sannan mama ta fito. Na kalle ta ta sakar min murmushi, na taso na miƙo mata robar meat pie din da na kwashe na ce, mama ciki ji yayi daɗi kuwa? Ɗauka ta kutsura cikin gyaɗa kan. Kai uwata, ya fi sama da abin da ake buƙata. Gobe za ki mana sai mu ajiye muna sha da ti ko? Mama, duk santin ne haka har kika manta gobe ina wurin hayaniya kuma jibi zan je wurin babban hayaniya mai lasisi? Oh, na tuna gobe kuna wurin yaye Fanta, wurin yayan Fanta, Lahadin Laraba kuma kuna wurin samun lada ko? Da kyau. In mama, wallahi ba dan kin nuna kina son na zuwa koyarwar nan ba, da wallahi na haƙura. Haƙura zan yi saboda hayaniyar yara kaɗai ciwon kai ke saka mu, sannan gashi ba wanda ke hulɗa da ni. Kamar mujiya nake zama, abin haushi malaman makarantar su ta bin na da kallo tamkar mai ɗauke da nakasa. Allah na gaji mama, ki amince na zauna gida tare da ke kawai, ya fi min samun nutsuwar ruhi. Uwata, ki daina hasko wani mugun abu a tare da ke. Kawai komai zaki yi ki yi sa ne don Allah, insha Allah nasara tana tare da ke. To mama nan, da kyau hafizan uwata. Murmushi ne na mai da hankali kan aiki na ina mai jan istighfari a asirce domin tuba ga laifukan da na aikata ba tare da na sani ba. Mama kuma ta zauna ta ci gaba da dora kunun aya a robobi, tana gamawa ƙawata Fanta ta shigo da ƙawayenta su biyar haɗi da ita. Ban san su ba amma na hango duk suna kama da juna. Sai kamshin turare suke buga. Na limshe idona domin na ji daɗin shakar kamshin, kasancewa ta ma abociyar son kamshi ce. Suka zube suka gaida mama cikin girmamawa kamar yadda suka ga Fanta ta yi. Kunun ayar mai sanyi mama ta ba su tare da ɗiban musu meat pie ɗin. Ganin tana shirin rabe musu, Fanta ta ɗauke roba tana cewa, mama wallahi ya ishe saka kuma sun ci wanda za a ba su gobe ma. Ehe. Dariya na soma, ƙawayena na tayan tare da dawowa kusa da ni. Suka kewaye ni kamar za su faɗo ni cike da nuna ƙauna a idanuwansu. Kallon su ne sai na ji wani daɗi na ratsa ni domin wannan shine karo na farko da ƙawaye suka nuna kula ba tare da watsa min kallon banza ba ko ja min tsaki da zarar mun yi ido biyu da su ba. Dija, kawo in taya ki soyawa. Ci ƴan matan wata ce da ni. Kafin in yi magana Fanta ta zabga ashar cikin cewa, kan uban can Bintu, Bintu kuran ce zaki barwa suyan abina? Wallahi baki isa ba. Ba ni wurin in zauna tunda ladar ya ishe ki. Kuma kowa ta koma gefe. In watsa ko in matsa mata ruwan mai ta koma gida, ta koma gidansu da tabo. Me za su yi in ba dariya ba? Mama kan burin barin wurin ta. Dan lamarin Fanta ya fi ƙarfinta. Fanta ke da kin fiye ruwa da alama zan koma ƙawance da Dija na bar wasu Firdausu ke. Kai ni ma Dija zan yi tunda gidansu ana raba kunun aya mai daɗi. Firdausu uwar kwaɗe to ba mai ƙwace min ƙawa domin Fanta aka yi Dija ita kaɗai, don haka sai ku sani ehe. Dariya muka saka a haka na kammala su da suka shiga ɗaki na shiga wanka. Bayan na shirya na ɗauko mana abinci tare da kayan sanyi muka baje muna ci ana hira. A nan Fanta ke sanar min daga inda ƙawayen nata suka zo. Wato daga asalin garin su Maiduguri wanda na gano ƴan uwan juna ne dan tushen su ɗaya suka fito. Sai kallon su nake yi wayayu da su kowace da babban wayar ta tana latsawa. Sai a nan na hango ta Fanta sabuwa don na zara ido ta kwashe da dariya tana cewa, Uncle ya bani gift ɗazun da safe. Na so shigowa in nuna miki amma anti Anti masifa ta hana ni fita. Zan baki tsohuwar ta ki shigo gari tunda kin zama yar ƙauye. Mama ta ce za ta siya miki, kin ce a'a, hadda Alƙur'ani kike son haɗawa. Kin haɗa haddar kin ce ta bar shi ba kya so ko? Allah yanzu ko ƙauyancin ki komai ƙauyancin ki sai kin bari na koya miki harkar arziki, ki bar yawo da rakanin kashi gidan layi. Haba ƙawata, ga aji ga komai kina yin abu tamkar wacce bata yi jami'a ba. Murmushi kawai ne ina yabawa iya surutun Fatima. Ko yawo ba ta haɗewa su kam dariya suka sanya suna taya Fanta cashe min. Littafin addu'o'i na ɗauko na soma duba, dole suka rabu da ni dan na ƙi tofa kalma. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.